والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam.
Bayan godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan lokaci, a wannan rana ta Juma'a, a kuma wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abi Dharr al-Ghifari, domin sauraron muhadara da babban malaminmu kuma shugaba, Sheikh Abdulrahman Abubakar Az-Zamfari hafizahullah zai gabatar a wannan lokaci. Malam zai gabatar da muhadara kan wani maudu'i ko topic wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Wannan topic ɗin shine bayani akan sharuɗan la ilaha illallah, abin da yake da alaƙa da tauhidi, wanda dukkanin annabawa da manzanni Allah ta'ala ya turo su ne don su isar da wannan saƙo, su jaddada shi, kuma ya zamanto al'umma sun fahimci saƙon sun yi aiki da shi. Da haka wannan maudu'i yana da muhimmancin da babu wani topic da ya kai shi muhimmanci gaba ɗaya a rayuwar musulmi. Muna fatan 'yan uwa za su saurara su kuma bayar da haɗin kai domin fahimtar saƙon da za a isar. Allah ta'ala ya ba wa malam tabbatuwa, ya kuma amfanar da mu da abin da za mu saurara, ya sa ya zama hujja a gare mu da kuma sila na tsira duniya da lahira.
Amin.
Ba tare da tsawaitawa ba, duba da yanayin lokaci, zan mika abin magana zuwa ga shi a Sheikh Abdulrahman Abubakar Azzamfari hafizahullah domin a ci gaba da gabatar da wannan muhadara. Falyatafaddal Sheikhu ma'juran mashkuran insha Allah.
Masha Allah. Shi ne nan ko?
Eh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك يا السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To dukkan nau'in yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah shi kaɗai tabaraka wa ta'ala da ya zata mu isuwa wannan sahiya mai albarka, sahiyar Juma'a 24 ga watan Ramadan al-Mubarak na hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda yake daidai da 13 ga watan March 2026 miladiya. Muna nan masallacin Abu Zar Gifari radiyallahu anhu, wanda ke ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda yake unguwar Garki, birnin tarayya Abuja, Najeriya. Dan uwa, barkanmu da daɗewa ba mu haɗu ba da wannan haɗuwa mai mahimmanci mai albarka a cikin babban wata mai albarka, a cikin kwanaki 10 masu matuƙa albarka a nan tsakiyar birnin tarayya Abuja, wanda shike mun zaɓi cewa mu tattauna a kan wannan topic don ganawa na tsawon ganawa da ba a yi ba. Ku yi haƙuri da yanke tafsiri da aka yi, wanda ya kamata a ce A yanzu ana dab da makila a tashi daga tafsirin. A yi haƙuri da wannan. Wannan haɗuwa dai haɗuwa ce ta zumunta ta tsakaninmu mu ma'aikatan wannan masallaci na Abu Zarr Gifari da ke Garki. Topic ɗin dai shine abin da ya shafi tauhidi, ma'ana wato rukunan musulunci da rukunan imani. Wannan abubuwa yanzu, rukunan musulunci da rukunan imani, ba abubuwa ba ne da ake ganin kamar an saba da su ko an san su, bari a daina magana a kansu. Domin kullum shi ɗan adam yakan so baƙon abu, a kawo mashi sabon abin da bai sani ba, sai haga hankalinsa na ta yana ɗauka sosai, yana fatar ya ji sabon abu. Shi yasa waɗanda suke tallan miyagun aƙidu za a ga sun yi saurin karɓuwa, saboda sabbin abubuwa suke zuwa da su. Hatta addu'o'i ingantattu waɗanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya koyar a zamaninsa, idan aka zo aka ba mutum wannan addu'a aka ce ci gaba da yi, zai samu biyan buƙata a wurin Allah. In aka gaya mashi addu'a da ya saba da ita, sai ya ɗauka kawai to ai wannan ya saba da ita, ba zai ɗauke ta da muhimmanci ba. So yake a kawo mashi wata addu'a mai wuya sabuwa ko wani sakandami mai wahala. To kullum ana son mutum ya dinga la'akari da abu ya yake, sabo ne ko tsoho ne a ilmance, ya kamata mutum ya ɗauke shi da muhimmanci. Muna sane ya ku uwa masu girma, shi wannan musulunci tushensa, tushen musuluncin ɗungurungun shi musuluncin wa'innan abubuwa ne: rukunan musulunci, rukunan imani. Rukunan musulunci ɗin nan guda biyar ne, rukunan imani guda shida. Kuma wa'innan rukunan musulunci guda biyar akwai buƙatar mu san su sani na musamman. Wannan da ai bai kamata a yi ta. Wa'innan rukunan musulunci guda biyar da rukunan imani ɗin nan guda shida su ne musulunci. Yadda kuka san masallacin nan ya haɗa rukunai guda nawa? Masallacin nan zai tsayu ba tare da wa'innan rukunan ba? Ga dai filoli guda nawa? Guda huɗu a tsakiya ko? Ga kuma katanga guda nawa? Guda huɗu ita ma ko? Masallacin nan zai tsayu babu su? To haka musulunci ba yadda za a iya tsayu babu wa'innan rukunan musuluncin guda biyar da rukunan imani guda shida, ba yadda za a yi. Yadda kuka san masallacin nan ana rushe wannan filolin nan, to daga sama za ta fara motsi, ballantana a cire ɓangare ɗaya na ɓangaren katanga ta hannun hagu ko ta hannun dama. Tuni shi kan shi mutum zai san cewa to yanzu akwai hatsari. To haka rukunan musulunci da rukunan imani suke, in babu su babu musulunci gaba ɗaya. To ya kamata a ce ko da yaushe muna maimaita wa'annan rukunan musulunci da rukunan imani. Rukunan musulunci guda biyar ne, rukunan imani guda shida ne. Kuma maimaita wa'annan rukunan musulunci da rukunan imani yana da matuƙar muhimmanci, musamman a duniyar ummahatul muminina, ko kuma ce ummahatul muslimina, mata, iyaye mata. Akwai buƙatar su san ko kuma a kai musu maraja'a akan wa'annan rukunan na musulunci da na imani. Saboda me? Saboda a yanzu an yi ittifaki, in ba 'yan siyasa ba, babu wani wanda ya fi zuwa wajen boka irin iyaye mata. Ɗan abu ƙyas sai ga matan ma malami mai da'awa kan suna ta manzon Allah an same ta a wajen boka, ko saboda rashin lahiya, ko kuma saboda talauci, ko saboda matsala da aka saba ita ta kishiya da kishiya, ko kuma matsalar miji da mata, zai kawai ta faɗa a wajen boka. To babu abin da zai kai mace musulma ta je wajen boka in banda haƙiƙanin rashin fahimtar Rukunan musulunci, wato da rukunan imani. Rukunan musulunci nan guda biyar da rukunan imani guda shidda. Za ku tama ni tattauna akan wa'annan rukunai a guda nawa kenan? Idan an haɗa sun zama nawa kenan? To wa'annan rukunai za ku tama ni mu tattauna akan su mu tare gaba ɗaya, dan ya zama ba wai wani sabon karatu ba ne aka kawo, a'a, tattaunawa ne da tunatar da juna. Dama Allah tabaraka ta'ala ya faɗa: wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. A faɗakar, faɗakarwa za ta ci gaba da amfanin mu'mini. Rukunan musulunci guda biyar. Na ɗaya shine mai shaidar, ko in ce shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Shaidar babu abun bautawa bisa cancanta sai Allah, da kuma shaidawar hakika annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama manzon Allah ne. Wannan shine rukuni na ɗaya ko kuma shine rukunin da yake kowane ƙarfi yawa. Kamar misali da za a ce mu kwatanta shi da ginin masallacin nan, da za mu ce mu kwatanta da ginin masallacin nan, to muna iya kwatanta shi gaba ɗaya, duk shine ya ɗauke katanga masallacin nan gaba ɗaya, rukunan gabas da rukunin yamma da rukunin kudu da rukunin arewa. Sauran gaba ɗaya za su iya zowa a matsayin irin waɗannan filolin. Saboda haka rukunin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah shine ainihin ginshiki na farkon fila ta musulunci, mafi girman fila, turke mafi girma. Wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu ba shahadat iqamatu sala ko iqamatu sala, ɗaya da sallah. Sallah rukuni ce daga cikin rukunin musulunci mafi girma ita ma. Wannan shine rukuni guda biyu ko? Mu je rukuni na uku, azumi ko as-sawm, sawmu Ramadan. Gashi muna ciki. Wannan azumin da muke yi rukun daga cikin rukunin musulunci. Mun gode ma Allah da ya ba mu damar yin sa. Wa'inda ba samu dama ba, Allah tabaraka ta'ala ya ba su ikon yi ko kuma ya gafarta musu laifukansu, ya ba su ikon ciyarwa. Sai azumi. Bayan azumi sai mai? Sai zakka ko? Zakka shine ga wanda Allah ya ba iko.
Abin nan na masallaci
Sai mai? Sai haji. To kun ga waɗannan abubuwa guda shida su ne rukunan musulunci guda biyar, ai guda biyar su ne rukunan musulunci.
Shine na ba su waya ta.
Waɗannan rukunan musulunci guda biyar,
Ko za ka taimaka ma Kalab gashi.
Za mu yi bayani akan rukuni na ɗaya kawai, amma bayani akan sallah, ‘Yan uwa musulma, ke da mijinki da ƴaƴanki da ƙannenki, kuna buƙatar ku zauna a islamiyya a yi muku bayani su sosai, tun daga arwala, yadda ake sallar, ruku'u, sujuda, tilawa qur'ani, azkar da ke cikin sallah, daga farkon kabbara harama har zuwa sallamewa sallah, daga farkon kabbara harama har zuwa sallamewa sallah.
Abin nan ɗinmu na masallaci. Shi ko malam ba sai daga baya za a sa
Sai kuma azumi, shi ma yana buƙatar ainihin wato zaunawa ki koye shi koyo na musamman, tun daga niyya, tun da ganin wata, niyya wa ma ila zalika. Sai kuma zakka, ita ma zaman karatu ne wanda zaki koyi zakka, ki koyi dukiyoyin da ya halatta a hidda zakka gare su, da yawan yadda za a hidda zakkar, da suwa za a ba zakkar. Sai kuma aikin haji, shi ma duk karatu ne. Akwai buƙatar ki san wa'annan, yaya ake haji, gawa haji yake wajaba, in an je ya ake yin hajin, ya ake ɗawafi, ya ake ta'ayi Safa da Marwa, idan fita Mina ta yi zuwa aikin haji duk ya ake yi, ya ake jifar jamra. To duk abubuwa kaga karatu duka ne za ku yi na tsawon rayuwa ba kawai, wato rukunan ne suke ba su da yawa, amma tsawon rayuwa ke za ki gama kina yin su. Rukunan musulunci guda biyar. Za mu ɗan yi bayani akan rukuni na farko, shine la ilaha illallahu da Muhammadu rasulullah. Saboda shi idan babu shi ba musulunci gaba ɗaya. Ko da mutum Mace Allah ya taimake ta tana zuwa haji, kuma ta iya aikin haji, ta iya azumi, ta iya sallah, zakka kuma tana yi, kuma duk lahiya lau. Amma sai ta kuskure fahimtar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, to shikenan duk waɗancan ayyukan gaba da take yi gaba da sun lalace, babu ko ɗaya. Shi yasa shi wannan dole mu ɗan tattauna a kansa shi ma sama sama, amma shi ma karatu ne na tsawon rayuwa, karatu ne ba na lacca ɗaya ba, ba na wata ɗaya ba, ba na shekara ɗaya ba, karatu ne na tsawon rayuwar mace. Za ki ta koyan la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, za ki ci gaba da koya har radda Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi rayuwarki. To wa'annan su ne rukunan musulunci guda biyar. Za mu je mu ɗan yi bitan rukunan imani guda shida. Rukunan imani guda shida. Bari mu ɗan ji a tama ne. Menene rukunin imani na ɗaya? Al'imanu billahi, imani da Allah. Sai kuma me? Al'imanu bi mala'ikati ko? Imani da mala'ikunsa, imani da Allah da imani da mala'iku. Sai kuma me? Da me? Manzanni ko me? Imani da manzanni, imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni. Saura guda uku. Littattafai ko? Imani da littattafai. Mun samu guda huɗu, saura biyu. Sai imani da ranar ƙarshe, sai imani da ƙaddara ta alkhairi da ta sharri. Mu maimaita rukunan imani guda shida ɗin nan. Na farko shine imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni da littattafai, imani da ranar ƙarshe, da kuma imani da ƙaddara ta alkhairi ta sharri. Wannan mace ba za ta zama mai imani ba, a kira ta mai imani, imani na gaskiya, sai ta san ma'anar waɗannan sharuɗan imani ko rukunan imani guda shida, ta fahimce su kuma ta yarda da su. Imani da Allah, me ake nufi da imani da Allah? Karatu zaki ta yi a Islamiyya, ƙwararren malami na sunna ya koyar da ke, ko ƙwararren malama ta sunna kamar Malama Zainab yar Sheikh Jafar Mahmud Adam. Idan aka samu karatattukanta da kasussukanta da take yi da laccocin take yi, zai taimaka a fahimci a rukunan imani ɗin nan guda shida da gare ta. Ko wani ƙwararren malami, babanta misali, kamar babanta, kamar irin su shehi gashi nan gaba, gashi gaban mu, Sheikh Jamilu Usman, manya-manyan malamai na sunna za su iya zauna su gaya muku haƙiƙanin me ake nufi da imani da Allah. Sannan ki zo imani da mala'iku, me haƙiƙanin imani da mala'iku, me alaƙarsa da musulunci. Sannan ki zo imani da manzanni, imani da manzanni, dukkan manzanni Allah gaba ɗaya, me imani da manzanni, kuma ya ake yin imani ma da shi tukuna. Sannan imani da littattafai, littattafan da aka saukar su Attaura, su Zabura, da hada da Alƙur'ani. Sannan ki dawo imani da ranar ƙarshe. Yanzu wata tunda ita musulma ce ko ta tashi cikin musulunci take, bata san akwai masu gardama da wannan ba, to sai a yi mata faɗakarwa don tsoron kar wata rana ta haɗu da wata fanɗararra ta yi ƙoƙarin kawo mata shubuha a rayuwa. Imani da ainihin ranar ƙarshe. Sannan sai mai wuya daga cikin rukunan imani mai wuya shine imani da ƙaddara ta alkhairi da ta sharri, shine rukuni mai wuya. Wannan dole kina buƙatar, duk kuna buƙatar karatu wanda za a zauna a yi muku karatu a natse, a yi muku jarabawa ma, a rubuta muku ku kwafa a bango, a allon bango, ku kwafa ku haddace, a zo a zauna a yi muku jarabawa, a baku, a yi muku question, a yi muku tambayoyi, ku ba da amsa, a gyara muku. Yana da muhimmanci iman da ƙaddara ta alkhairi da ta sharri. Idan Allah ya sa aka samu wani abin arziki, shine kaddara ta alkhairi kenan ko, a ce alhamdulillah. Idan kuma aka samu jarabawa, Aka samu kuma kaddara ta sharri, ita ma a ce me? Alhamdulillah. Ya zama a zuciyarki da alkhairin da ya hito miki daga wurin Allah da wani sharrin da ya same ki duk ɗaya ne. Ke yadda daga Allah ne, kuma ba ki tsammanin cewa akwai wani wanda zai iya maki wa'annan abubuwan in ba Allah rabbul alamin ba. Kuma kina da yarda da cewa dukkan su gaba ɗaya kina tare da alkhairi, kina da yarda da cewa duk alkhairi ne, domin annabi ya faɗa idan alheri ya samu musulmi ya gode ma Allah, alheri ne. Idan kuma wani sharri ya samu musulmi ya yi haƙuri, shi ma dai kulluhu khairun, shi ma alheri ne. Shi yasa aka ce ajaban li amril mu'mini inna amrahu kulluhu khairun. To wannan shine. Da haka yan uwa musulmi, mu sake maimaita rukunan imani ɗin nan guda shida. Imani da wa? Da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da ranar ƙarshe, tashar kiyama, imani da ƙaddara ta alkhairi da ta sharri. To sai mu dawo akan rukunan mu na musulunci. Rukunan mu na musulunci guda biyar ne ko? Na ɗaya, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Sai kuma sallah, azumi, zakka, haji. Waɗanga abubuwa da muka ambata suna buƙatar karatu, ya ku ‘yan uwa. In Allah ya kai mu bayan sallah, a cikin ku idan akwai waɗanda ba sa zuwa islamiyya, to don Allah su je islamiyya su san waɗannan abubuwa, su san waɗannan rukunai guda 11. Ki nemi alfarma ga mijinki ko mahaifinki ko yayanki ko wanda ya waliyinki, ya zama ki samu ki san waɗanda abubuwa guda 11. Wai abubuwa guda 11 in babu su babu addini. Kuma ina abubuwa guda 11, duk wata mummunan aƙida a duniya su take yaƙa. Duk wata mummunan aƙida, wa'ina abubuwan guda 11 su take yaƙa. Wa'ina abubuwa guda 11, rukunan guda 11 ba su haɗa alaƙa da mushrikai. Babu alaƙa da mushrikai ga wa'innan abubuwa guda 11. Macen da ta riƙe wa'innan abubuwa guda 11, to za ka ga cewa ita daban take, mushrika daban take. Ita daban take, yar bid'a daban take. Daban take, kirta daban, daban take, Yahuda daban. Ita ce musulma, gangariyar musulma, sa'annan kuma cikakken waliyar Allah. Ba kusa akwai waliyai mata ba? Eh? Mace waliya ta gaske, kuma babbar waliya, kuma wata ke zahira ba wai baɗina ba, ita ce wata tabbatar da wa'annan rukunan guda 11. Rukunan musulunci guda biyar da rukunan imani guda nawa? Guda shida. Ku yi ƙoƙari jama'a, ku koma makaranta, ku zauna a koya muku inna abubuwan guda shida. Idan Allah ya taimake kika zama malama, kika iya wa'annan abubuwa guda shida, kuka kika fahimce su, to wallahi tallahi daga nan ke gama karatun addinin musulunci. Ke gama duk wani karatu za a yi a addini na musulunci gaba ɗaya, idan ba waɗannan abubuwan da aka samu ba aikin banza ne. Kuma duk wani karatu don addinin musulunci akan waɗannan abubuwan guda 11 yake wa hidima. Duka tilawa Qur'ani na ciki, karatun hadisi na ciki, duka su ake ƙoƙarin a samu a fahimta. Ina fata an gane ko? To saboda ƙurewar lokaci za mu je a gurguje zuwa ga rukuni na ɗaya da ne muku alƙawarin za mu tattauna a kansa. Rukuni na ɗaya shine shahadatu Allah ilaha illallahu wa anna muhammadan rasulullahi. Shaidawar babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, da kuma shaidawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. To ita wannan kalmar la ilaha illallah tana da gaba guda biyu. Kalmar la ilaha illallah tana da gaba guda biyu. Kalmar la ilaha illallah tana da gaba guda nawa? Guda biyu. Akwai gaba ta farko la ilaha, akwai gaba ta biyu illallahu. La ilaha Illallah. Ita kalmar la ilaha ita ake kira annafayu, ita ake kira annafayu. Illallahu ita ake kira al-isbatu. La ilaha annafayu, illallahu al-isbatu. Wato kenan gaɓoɓin guda biyu sun haɗa da annafiyu sannan al-isbatu. Annafayu shine korewa, al-isbatu shine tabbatarwa. La ilaha ma'anarsa an kore duk wani abin bauta gaba ɗaya, shine ma'ana annafayu. La ilaha, babu wani abin bauta gaba ɗaya. Yanzu wuri ya koma mai empty. Illallahu, sai aka tabbatar da bautar ga Allah kaɗai. Yanzu kuma ya ci gaba nan guda biyu ko karatu ya ɗaya muku nauyi? La ilaha illallahu, ma ma'anar la ilaha? Annafiyu, korewa. Illallahu ba al-isbatu, tabbatarwa. Idan aka ce la ilaha, duk an kore komai wanda ake bauta ma. An kore gunki, an kore aljannu, an kore duk wani abin da za a durƙusawa. Masu bautar rana, an kore ranar. Masu bautar wata, an kore watan. Masu bautar tsamiya, an kore tsamiyar. Masu bautar ɗan tsatsin an kore ɗan tsatsin. Masu bautar sambo, an kore sambo. Masu bautar doguwa, an kore doguwa. Masu bautar layu, an kore layu. Masu bautar shehi, an kore shehin. Masu bautar imamai, an kore imamai. Masu bautar son ransu, an kore son ran. Wuri yanzu ya koma mai empty. Yanzu me ya rage? Illallahu, shi ne ake kira mai al-isbatu, tabbatarwa. Wato an kore duk wani abin bauta gaba ɗaya, an tabbatar da wa a wurin? An tabbatar da Allah a wurin. To shi ake kira annafayu wal isbatu. Kenan la ilaha illallah tana da rukunai guda biyu. La ilaha shine rukuni ɗaya, illallahu rukuni ɗaya. La ilaha sunansa a wajen malaman tauhidi, yaren malaman tauhidi, ma ana kiran shi annafayu. Ma mana annafayu, jama'a? Korewa. Illallahu wa al-ithbat. Ma mana al-ithbatu? Tabbatarwa. To idan kuka riƙe wannan, sai mu matsa gaba. To a nan ma yanzu ko ba a fasara komai ba, idan ni da ke mun fahimci la ilaha ana nufin kore duk wani abin bauta, illallahu tabbatar da Allah a wurin shi kadai a wajen bauta. Daga lokacin ba yadda za a yi in ganki ke ɗaga hannu ke roƙi wani wanda ba Allah ba. Ba yadda za a yi ki dogara da wata laya ko wani ƙaho ko wani rubutu ko wani garin magani, ki je ke dogara gare shi, shi zai baki haihuwa ko shi zai baki lahiya ko shi zai baki kaza. Don haka yanzu ke riga ke gama yarda da babu wani wanda za ki yi sujuda a gare shi ko ki ɗaga hannu ki roƙe shi in ba wa ba, in ba Allah ba. Daga lokacin idan ke misali jikanyar shehi ce, ba za mu hana ki so shehin ki wato da ke jikanyar shi ce ko kuma ɗiyar shi ce, amma za ki so shi saboda babanki ne ko kakinki ne, amma dai ba za ki bauta mashi ba, ba za ki roƙe shi ba. Wa za ki roƙa? Allah rabbul alamin. Ba za ki dogara gare shi ba. Wa za ki dogara gare shi? Allah rabbul alamin. Kaga akan la ilaha illallah duk ta kore wani bauta gaba ɗaya, ta kore dukkan shirkoki gaba ɗaya. Wannan gaba ɗaya ta ishe ku. To amma ita la ilaha illallah idan an dunkule ta, tana da kuma sharuɗa guda bakwai, su da ke son mu yi bita su a yau insha Allah. Ita la ilaha illallah idan aka raba ta biyu, sunanta annafayu wal isbatu, korewa da me? Da tabbata. Kore me? Kore duk wani abun bauta da tabbata. Tabbatarwa me? Tabbatar da bauta gawa Ga Allah kaɗai. Jama'a, ina fata an gane ko? Yawa. Wa yake arzitawa? To idan kice la ilaha, ke kore duk wani mai arzitawa, wani wanda ake tsammani yana arzitawa. Ai ba mai arzitawa sai Allah da ba ko? Da ke ce la ilaha, to duk ke kore wani wanda ake da'awa yana arzitawa, ke tabbatar da arzitawa gawa. Idan kice la ilaha, ke kore duk wani mai rayawa da ake tsammani yana rayawa, ke tabbatar da rayawa gawa? Ga Allah. Idan kice la ilaha, ke kore duk wani wanda yake ba da haihuwa, wanda dai ake tsammani yana ba da haihuwa ko? Ai ba mai ba da haihuwa ɗin hakika sai Allah ko? Ke tabbatar da wannan haihuwa zuwa ga Allah. Da haka idan kice la ilaha, ke kore duk wani wanda ake riya cewa yana biyan buƙata, duk ke kore shi, ke tabbatar da biyan buƙata ga wa? Ga Allah. Da ke ce la ilaha illallah, to shikenan wannan abin ya tabbata. To ita la ilaha illallah idan an dunkule ta, tana da sharuɗa guda bakwai. Na ɗaya, ilimi, al'ilmu biha. Na biyu, al-yaqinu. Na uku, al-ikhlasu. Na huɗu, as-sidiqu. Na biyar, al-mahabba. Na shida, al-inqiyadu. Na bakwai, al-qabulu. La'alla wannan abubuwan sun muku yawa, amma dai haka za mu karanta tun daga shi, alhamdulillah ana ɗauka. Na ɗaya, al-ilmu. Na biyu, al-yaqinu. Na uku, al-ikhlasu. Na huɗu, as-sidiqu. Na biyar, al-mahabbatu. Na shida, al-inqiyadu. Na bakwai, al-qabulu. Masu ƙoƙari a cikin ku da su zo da abin rubutu da ya taimaka, saboda waɗannan abubuwa bayan ke fahimce su ko an ƙara tuna maki su, akwai buƙatar ki je ya gaya mijinki.
Wasu suna rubutawa.
To alhamdulillah, to Allah ya taimaka. Sannan
Na biyar.
Na biyar shine almahabba. Na shida shine alinqiyadu. Alinqiyadu ba alinqiyadu ba, alinqiyadu hamzatul wasli ce. Za mu maimaita. Al'ilmu, wato ilimi, na ɗaya kenan. Na biyu, al-yaqinu, wato yaqini. Na uku, al-ikhlas, ikhlasi. Na huɗu, as-sidiqu, gaskiya. Na biyar, al-mahabba, soyayya. Na shida, alinqiyadu, miƙa wuya za mu ko jayuwa? Miƙa wuya ko jayuwa? Miƙa wuya ko jayuwa. Na shida, karɓa. Ya kamata mu bambanta tsakanin kalmomin. Na ɗaya, ilimi. Na biyu, yaƙini. Na uku, ikhlasi. Ai sai ikhlasi ko yi don Allah ko? Na huɗu, gaskiya, ya zama mutum da gaskiya faɗe ta. Na biyar shine soyayya, ya zama mutum na son ta. Na shida shine jayuwa ko saranda ko miƙa wuya. Na bakwai, karɓa, mutum ya karɓe ta. Ina so ku ɗan haddace wannan kalmomin guda bakwai, su ne sharuɗan la ilaha illallah idan an haɗe ta. Amma idan an raba la ilaha shine mai annafayu, illallahu al-isbatu ko? In an haɗe duk gaba ɗaya, to sai a samu da wa'annan: ilimi, yaƙini, ikhlasi, gaskiya, soyayya, miƙa wuya, karɓa. Su ne guda bakwai, su ne sharuɗan la ilaha illallahu guda bakwai. Sai sharuɗan Muhammadu Rasulullahi. Wato muhimmancin wannan tattaunawa da muke yi, ko da lokaci zai zo ya ƙare ba mu iya yin bayanin wa'annan abubuwan ba, amma dai an riƙe sunayen ƙa'idodin. Har fahimtuna an riƙe sunayen ƙa'idodin. Idan kuka riƙe sunayen ƙa'idodin, kuna da malamai, ku ce ku kuna so a gaya muku me ake nufi da ilimi Daga cikin sharuɗan la ilaha illallah, me ake nufi da ilimi? Dan daga cikin sharuɗan la ilaha illallah akwai ilimi ko? To me ake nufi da ilimi? Me ake nufi da mahabba, soyayya? Kuka riƙe ka'idodin, ba ƙaramin guzuri ba ne, kuma karatu ne mai sauƙi sosai, ba wani mai yawa ba. Sharuɗan Muhammadu Rasulullahi guda huɗu ne. Muhammadu Rasulullah, sharuɗan shi guda huɗu ne. Na ɗaya, ɗa'a. Na biyu, gazgatawa. Na uku, ba a bauta ba Allah sai da abin da ya umarni. Na huɗu, za a nisanci duk abin da ya hana. Bari mu maimaita. Na ɗaya, ɗa'arsa, a yi mashi ɗa'a. Sharaɗin Muhammadu Rasulullahi, kayan ki yadda da Muhammadu Rasulullahi, sharaɗi na ɗaya shine yi mashi ɗa'a, shi Annabi Muhammadu. Na biyu, gazgata duk abin da ya faɗa. Na uku, ba za a bauta ma Allah ba sai da abin da ya karantar, sai da abin da ya zo da shi a shar'ance. Abin da ya zo da shi a shar'ance kuma shine Qur'ani ko sunan Annabi Muhammadu ko? Na huɗu, ba za a bauta ba, kar a bauta ba, a nisanci duk abin da ya haramta. Bari mu tunda wannan kaga akwai ɗan labari a cikinsa, bari mu maimaita shi. Sharuɗan Muhammadu Rasulullahi guda nawa ne? Guda huɗu. Na ɗaya, yi mashi ɗa'a. Duk abin da manzon Allah ya umarni za a yi mashi ɗa'a. Na biyu, a gazgata duk abin da ya faɗa. Na uku, ba za a bauta ma Allah ba sai da abin da ya shar'anta. Na huɗu, za a nisanci duk abin da ya hana. Wannan shine sharuɗan yarda da Muhammadu Rasulullah. An fahimta? Wannan ana iya haddace su ko? Wancan dai guda bakwai za mu kuma mu dinga tattauna a kansu. Wannan guda huɗu, sharuɗan Muhammadu Rasulullahi guda nawa ne? Guda huɗu. Na ɗaya, yi mashi ɗa'a ga duk abin da ya yi umarni. Na biyu, gazgata shi ga duk abin da ya faɗa. Na uku, ba za a bauta ba Allah ba sai da abin da ya shar'anta. Na huɗu, za a nisanci duk abin da ya hana. Wannan shine haƙiƙanin ma'anar Muhammadun Rasulullah. Kuma dole ki saka shi a zuciyarki, ki yadda da wannan. An gane wannan? Yawwa, za mu kuma akan wadancan dogayen masu yawa. Na ɗaya, ilimi ko? Sharuɗan la ilaha illallah guda bakwai ne. Na ɗaya, ilimi. Na biyu, yaƙini. Na uku, ikhlasi. Na huɗu, gaskiya. Na biyar, soyayya. Na shida, jayuwa ko kuma miƙa wuya. Na bakwai, karɓa. Bari mu ɗan fara fassarawa. Wato abin da ake so ga ainihin mace musulma da namiji musulmi, ƙarami da babba, masu kuɗi da talakawa, da sarakuna da dogarai, da 'yan siyasa da kowa da jami'an tsaro, duk wanda yake ya yarda da musulunci, to ana so ya fahimci wannan sharuɗa na la ilaha illallah. Sharaɗi na ɗaya shine al'ilmu biha, ilimi ya zama ke san ma'anarta. Kuma wannan ilimin wa karki tsammanin wani ilimi ne dogo mai yawa, a'a, ilimin ɗin shine sanin annafiyu wal isbatu, shine ilimi. Ilimi yana da sauƙi yayi. Sanin me? Annafiyu wal isbatu shine ilimi. Ya zama kina sane da cewa da ke ce la ilaha, ke san ke kore duk wani abun bauta. Da ke ce illallahu, ke tabbatar da bauta ga Allah ɗaya. To wannan sanin wannan ɗin shi ake kira al'ilmu. Ilimin kenan. Ke ga yanzu me kike buƙata? Kina buƙatar ki san nau'ukan shirka.
Nau'ukan abubuwan da ake bauta ma da kalolin kalolin bauce-baucen da ake yi na shirkoki. Shi kan Allah ɗaya ne. Duk wani abun da yake shirka ne, abu kaza shirka ne, abu kaza shirka ne, kina buƙatar ki san shi. Sannan kuma kina buƙatar ki san kalolin shirka, akwai manya, akwai ƙanana. Ke ga wannan shi ma ilimi za ki ta karatu, ki ta karatu, ki ta karatu. Ta ya za a iya kore duk wani abun bauta? Ta ya za a iya kore duk wasu kalmomi na wasu ababen bauta, a tabbatar da wannan kalma zuwa ga Allah kaɗai? Za mu sake dawo akan wannan. A ciki ya kamata a ce in ɗan gaya muku menene shirka, domin idan aka ce la ilaha, to an kore duk wata shirka, duk wani abin bauta an kore, illallahu, an tabbatar da bauta ga Allah kaɗai. To me shirka? Shirka ita ce danganta wani abin bauta ko kuma danganta wata bauta da ake wa Allah zuwa ga wani Allah, shi ake kira shirka. Na ɗaya kenan. Kamar misali addu'a, kamar sujuda, kamar tawakkali, kamar fata, kamar tsoro, yaƙini da sauransu. Duk mutum ya danganta shi zuwa ga wani, ya ce yana da yaƙinin wani zai mai kaza da sauransu, to shi ake kira shirka. Na biyu, danganta sunayen Allah ko sifofin Allah zuwa ga wani halittar Allah, shine kalan shirka na biyu. Sai kuma yarda da akwai wani wanda zai iya yin ayyukan Allah, kamar rayawa, kamar azurtawa, kamar ɗaukakawa, kamar ƙasƙantawa, kamar kashewa, kamar ba da haihuwa, kamar ba da ruwan sama, ba da arziki da sauransu. Wani abubuwa guda uku su ne shirka. Su kuma shirka da taka zuwa kashi huɗu, manya-manyan shirkoki jibga-jibga, a ƙarƙashin kuma kowace shirka ɗin tana da kuma rassa. Kun ga karatu ne mai yawan gaske, jama'a, an fahimta ko? Da haka ilimin la ilaha illallahu shine sanin haƙiƙanin annafayu wal isbatu. To sai mu je ga abu na gaba. Menene sharadi na biyu? Yaƙini. Wato idan kin zo a wajen yaƙini, ilimin yaƙini ga la ilaha illallah, idan kina son ki zama mai yaƙini a wajen la ilaha illallah, ke sakarka ke yadda, shine ki yadda da cewa babu abun bautawa gaba ɗaya sai Allah. Ki ce ke san da wannan kuma ke yadda da wannan, kamar yadda ki yadda da ke ke ce, babu wata tantama. Yanzu cikinku akwai mai tantama ita ita ce? Kuna fahimta? Cikinku akwai wacce take tantamar ita ita ce? Eh, ko wacce tana da yaƙinin ita ita ce? To haka za ki yaƙini a zuciyarki cewa babu abin bautawa gaba ɗaya in ba Allah ba. Rashin samun wannan yaƙinin shi yake jawo mutum ya tsaya yana dawotin cewa ga wani babban shehi ya mutu, an binne shi a masallaci. Ka in ba dan da yake da daraja ba, anya ana buɗe ana binne shi a masallaci? Duk wani su wani su wani sun mutu, gashi an binne shi ba a masallaci ba, an kai su makabarta, amma shi tunda aka binne shi a masallaci ya kamata a roƙe shi. To ba ki da yaƙini da annafiyu wal isbat, ba ki da yaƙini. Yarda ba ki cewa gaba ɗaya da kike yadda ki san ke ke ce, haka ki yadda da ba a bauta ba kowa sai Allah rabbul alamin, ba a roƙon kowa sai Allah, ba a dogara ga kowa sai Allah rabbul alamin. Al-ilmu an-nafi wal ithbatu, al-yaqinu, yarda da an-nafi wal ithbat din. Sai kuma na uku, al-ikhlas, yi don Allah. Ya kasance ke yarda, wannan yadda da kika yi, ilimin da kika shi na annafi wal isbatu da kuma yaqin da kike da shi, to kuma don Allah ne, ba dan abin duniya ba.
Mun da muke harkar da'awa, za a ga mutum ya zo ya ce ya musulunta a wannan masallacin. Idan ki jira shi a masallacin Afo, sai ki zo ce yana sabon musulunta. In ki jira shi na shirin masu, sai ki zo ce ana musulunta da shi. Manufarsa shine duk inda aka musulunta da shi a tara wani abun dan alheri a bashi. Sai ya zo ya ce ya musulunta, amma fa yan uwan sun kore shi, yan uwan sun yi kaza, sun yi kaza, sun kore shi daga aiki. Kenan yanzu ba musulunci ya zo ba, yana so ya bara da musulunci ne. Kenan annafi wal isbatu zashi bata shiga zuciya ba, kuma ba dan Allah ya yi ba. Ya kasance yardarki da babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, da yaƙininta, yaƙininki akan ta, ke don Allah ne kawai, ba ruwanki da kowa. Ko duk gidanku gaba ɗaya ba su yarda ba, to ke ke yarda. Ko duk ƙasarku gaba ɗaya ba su yarda ba, ke ke yarda. Ko duk gwamnatin duniya ki gaba ɗaya ba su yarda ba, to ke ke yarda, kuma don Allah kike yi. Shi yasa irin masu irin wannan ikhlasi din sun yi zamanin da za a haƙa rami, a haƙa rami, a ce ko su bar wannan la ilaha illallah ko su shiga wuta. To saboda ikhlasin su ga ita wannan la ilaha illallah, sai ce sun yadda za su shiga wuta, saboda suna da tabbacin cewa ne don Allah suka yi, kuma Allah ba zai ba su a walakance ba. Ikhlas shine yi don Allah ko. Na huɗu shine gaskiya. Ya zama ki faɗi wannan kalmar da gaskiya, zama da gaske kike, ba ƙarya ba ce. Wannan shine bambancin ki da munafuka. Ita munafuka za ta ce la ilaha illallah, amma ba ta da yaƙini a zuciyarta, ba ta da ikhlasi. To kenan ƙarya take. Ashe kenan akwai da yawa cewa la ilaha illallah amma ƙarya suke, ba da gaske suke ba. Ta yaya za ki iya gano ba da gaske take ba? Ki ganta da ainihin hoton shehi rataye, ko ki je ki isko kwanon tallata da hoton shehi, ko shagonta da hoton shehi, ko motar da hoton shehi. Ƙarya take yi, ba ta da haƙi, ba ta faɗi la ilaha illallah da gaskiya ba. Dai in ta yarda da la ilaha illallah da gaskiya, mi shehi zai mata? Eh, mutumin da ya rayu ana bashi tuwo, ana bashi ruwa yana sha, da lokaci Allah ya karɓe kayansa ya mutu, mi zai iya yi? Ko kansa ba zai iya wa komai ba, balantana ya maki. Bawa ne na me? Na Allah. Saboda haka faɗan la ilaha illallah ta wasu kai da gari ka san ƙarya ce wallahi. Kuna fahimtar magana da kyau? Na biyar shi ne almahabba, so soyayya. Ki ji kina son la ilaha illallah ɗin nan fiye da yadda kike son kanki, fiye da yadda kike son mahaifinki, fiye da yadda kike son mahaifiyarki, fiye da yadda kike son duniya da abin da ke cikin duniya gaba ɗaya. Kar ki yadda ki daidaita la ilaha illallah da son wani halitta. Kuna fahimta maganar nan? Duk wani abin da yake halitta ne, to ba za ki kwatanta shi da la ilaha illallah ba. Soyayya ta ƙarshe. To ananin son ki da la ilaha illallah, ma'ana annafayu wal isbatu, korewa da tabbatarwa, kore dukkan abin bauta da tabbatar da bauta ga Allah kaɗai, ya zama yadda kike son ta babu wani abu da kike so haka. To talauci ba zai kama ki ba ki za ki je wajen boka dan ke sai ya warware maki la ilaha illallah. Yadda kice la ilaha, ke kore boka, ke kore matsahi, ke kore malamin tsibbu, ke kore mai allon ƙarhe, ke kore mai tarbi ƙwaya 1000, duk ke kore su gaba ɗaya, ke mai da al'amarin ki zuwa gawa, zuwa ga Allah. Saboda haka to kenan idan har kina son wannan la ilaha illallah, to magana batun boka bai ma samu fuska ba. Kai hatta son zuciyarki ba ta iya sarrafa ki zuwa ga abin da ba daidai ba, domin kina son la ilaha illallah, kina ƙaunar la ilaha illallah ɗinki. Shi yasa akwai wasu abubuwa guda 10 masu warware ita la ilaha illallah, wanda ba lokacin za mu faɗe su a yanzu. Sai na shida shine al-inqiyadu, jayuwa. Jayuwa, Ya zama ke miƙa wuya, ke yi saranda, ke gama yarda, ba yadda za a yi ki dawo daga baya. Ke gama yarda, ke miƙa wuya ta yadda ba yadda za a yi ki dawo baya. Shi ne ake kira alinƙiyadu, jayuwa. Ma ma'anar jayuwa? Ai yanzu ganin dama ki ne, yarda kika yi za ki zo wannan tafsirin ko za ki zo lacca ba, yarda kika yi ko amma ki dole. To hakki za ki yarda da la ilaha illallah. Idan aka ce ga ruwa ki sha, ai sai ke yadda za ki sha su ko? Yawwa, to haka ake so ki yarda da la ilaha illallah. Har fahimti da ke zo kika ce kina auren malam wane ko Alhaji wane ko wane wane, ai sai da ki yarda kin miƙa wuya aka ɗaura ko in muke dama da kina budurwa, mutane 10 su zo suna neman ki aure, sai wanda kika yarda da shi kuma kika miƙa wuya za ki aura. Saboda duk hakura na sai ko shi yasa in aka kawo magana batun alinkiyar ɗin nan, sai ga in kiyar din wasu suna da rauni. Sai na bakwai, karɓa, yarda, karɓa. Sai ga kalmomin kamar suna da cin karo ko, amma su cin karo can jayuwa, ke riga ke saranda. Ma'anar saranda shine duk wani abun da zai same ki sai dai ya same ki, amma ba za ki taɓa barin la ilaha illallah ba. Shine ma'anar yarda. Sai kuma karɓuwa, karɓarta, ke riga ke karɓa, ba za ki taɓa barinta ba. Da haka ko da wani abu ya zo an ce kai akwai wani malami wanda yake da aiki, yana aiki, aikinsa kuma yana ci, sai ki ce a'a, ke kina da la ilaha illallah, ba za ki je wurin wancan malamin ba, dan shi wancan malamin da kice la ilaha ke kwashe shi ko ke kore shi, baya a wurin. Waye a wurin? Allahu. Ina fata ko kun bai da ko. To shi ake kira alqabulu, karɓa. Wannan su ne rukunan la ilaha illallah guda bakwai. Sai dai wa'innan rukunan dukkan su gaba ɗaya akwai ayoyi, akwai hadisai ingantattu daga manzon Allah da suke tabbatar da wannan fassara haka take. Ilimi, yaƙini, ikhlasi, gaskiya, soyayya, jayuwa da kuma ainihin karɓa. Sai rukunan Muhammadu Rasulullahi. Rukunan Muhammadu Rasulullahi, yan uwa, a gurguje, saura yan mutuka kaɗan. Na farko shine yi mashi ɗa'a. Kafin ki cika wannan kalmar la ilaha illallah, to akwai magana yi wa Annabi Muhammadu ɗa'a. Da zarar aka ce manzon Allah ya ce, to ba ki jiran a ce, ba sai ki jira babanki ya ce ba, ba ki jiran umarnin miji, ba ki jiran umarnin uba, ba ki jiran umarnin gwamnati, ba wanda kike jira. Ki fahimci kawai Annabi ya ce, kawai za ki yi ne kawai. Sai dai idan abin Allah ya alakanta sa da gwamnati, ko ya alakanta shi da uba, ko ya alakanta shi da ainihin miji, to irin wani sai ki jira kuma umarnin miji ko umarnin gwamnati. Domin umarni, akwai umarnin Allah wanda yana da alaka da gwamnati. Yanzu kamar umarnin Allah da yake da alaka da gwamnati, a je wajen jihadi, umarni ne da yake da alaka da me? Da gwamnati. Ko kun gane? To umarni na a ce za a fita a je wani wuri yana da alaka da ainihin miji, to kaga wannan sai a bi haka. Sannan na biyu shine gazgata duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Gazgata duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kenan ba ki da dawo ta in dai magana ta fito daga manzon Allah, zaki ce gaskiya ce. Wannan shi zai sa ki ga cewa ke maganin yan Kala Kato, Yan Tatsine wanda suka ce su ba rusul manzon Allah. Annabi, duk abin da annabi ya faɗa su a gare su ƙarya ne. Duk abin da annabi ya yi umarni su a gare su duk ƙarya ne. Ba ruwansu da umarnin annabi, ba ruwansu da hani daga manzon Allah. To wannan kaga ba magana musulunci a wurin ko? Sai kuma na uku shine bauta ma Allah. Mutum ba zai bauta ma Allah ba sai da abin da Annabi Muhammadu ya shar'anta kawai. Wannan dai yana ganin ma ba ma matsala ba ne ko? Kawai abin da an magana shine a tsaya a yi karatun ɓangaren. Na ƙarshe shine nisantar duk abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya hana. To shi ake kira sharuɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sharuɗan Muhammadu Rasulullahi: da'atu fi ma amara, da sadiqu fi ma akhbara, wa alla yu'bada Allah illa bima shara'a, Wajtinabu ma naha anhu wa zajara. Wannan su ake kira sharuɗan Muhammadu Rasulullahi. Karatun ya zo a gurguje kuma ya yi yawa sosai, amma za ku yi haƙuri da abin da ya samu insha Allah ta'ala. Dama karatun ba zai wuce minti 55 ba, saboda ana sa a talabijin da gidajen rediyo. Ana za mu tsayawa inda muka kuskure Allah ya gafarta muna, inda muka daidai Allah ya ba mu lada. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na shekara. To, suna da yawa ne?
Ai sun kai.
To shi ke. To.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Kuma tunatarwa ta zuwa ga 'yan uwa mata.
Bari Ban fahimci abin yadda ya kamata ba.
Wannan lacca ɗin da aka yi tana da matuƙar muhimmanci.
Oh, su kawo. To, shi kwamitin zai kawo.
Wato Me yasa muke yin sallah?
Zai karɓa. To, na gane, ba raba za a yi ba.
Me yasa muke yin sallah?
A to shi kenan. To ya.
Me yasa muke yin sallah? Eh? Me yasa muke yin azumi? Duk ayyukan ibada da muke yi muna yi idan mu shiga aljanna ko? Ba shi ba ne manufa? To ba a shiga aljanna sai da wannan abin da aka gaya mana. Ina fatan mun fahimta. Haka wannan shine tushe, shine foundation. Duk wani aikin ibada da za mu yi, Allah baya karɓar sa ya ba mu lada, ya ba mu sakamako sai mun tabbatar da wa'innan abubuwan na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah da kuma sharuɗansu. Don haka mu ɗauke su da muhimmanci, duk da muna jin karatu ne da mun san shi yau da gobe mun saba jin sa, amma ya fi duk wani karatu muhimmanci. Da zarar an rasa wannan, Allah ba zai anshi azumin ki ba, Allah ba zai karɓi sallar ki ba, karatun Qur'anin ki Allah baya so, duk wani abu da za a yi na bautar Allah, Allah baya so. Kun ga ashe akwai buƙatar mu yi ƙoƙari mu yi bita ta wannan karatu da malam ya gabatar mana, mu ɗabbaka shi a aikace. Inda muke buƙatar ƙarin bayani ko neman haske, mu tambayi malamanmu kamar yadda Sheikh ya ba da shawara tun a farko. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin aiki da wa'innan nasihohi da kuma wa'innan saƙonni masu muhimmanci. Allah ta'ala ya sa wannan karatu da aka yi mana ya zama silar shigar mu aljanna da kuma tsiran mu duniya da lahira. Babu wani abu da zan faɗa na tarihi la hijira ta ba'da fatih.
Jazakumullahu khairan. To akwai sako. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda manyan masallaci suka ce, yau ne za a karɓi taimakon da ake kawo marayu. Yau ne za a karɓi taimakon da ake kawo ma marayu. Akwai taimakon da aka ce kowa ya kawo a yanzu, duk wanda ya zo da shi zai danka ma wanda suke shugabanni, za a tara insha Allah ta'ala. A ɓangaren maza da ɓangaren dukkan kowa da yake abin a ƙoƙari a tara don a taimaki marayu. To Allah saka alkhairi. Sai addu'a ko? To bari mu yi addu'a ma. Yanzu lokaci ne na addu'o'i jama'a. Mu yi salati ga Annabi Muhammadu domin akwai buƙatar addu'a. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم muna roƙonka, muna tawassuli da ayyukan mu na alkhairi da taron da muka yi ɗin nan dan neman girman yardarka, kuma a cikin watan ka mai alfarma, a cikin ɗakin ka mai alfarma. Allah muna roƙon ka gafarta mana zunubanmu, ka karɓi kyakkyawan ayyukanmu. Taron nan namu Allah muna da buƙatoci, kuma kai ne mafi sanin buƙatun da za su amfane mu duniya da lahira. Allah ka biya dukkanin buƙatunmu baki ɗaya. Allah muna roƙonka duk taron namu gaba ɗaya, Allah ka faɗa idan da za ka biya mana buƙatunmu ba za su kai a tsoma allura a cikin teku ba. Allah kai ne an razzaƙu zul quwwatil matin. Allah muna roƙonka arzita mu. Allah ka arzita mu, Allah ka arzita mu, Allah ka raba mu da talauci, ka raba mu da fitinar talauci, ka raba mu da fitinar dukiya, ka shirye da zuriyar mu, ka shirye da shugaban ƙasa, ka shirye da matar shugaban ƙasa, ka shirye da mataimakinsa, ka shirye da 'yan majalisu da ainihin sanatoci da gwamnoni da dukkan wanda yake shugaba ne, wanda lalacewarsa Na iya zama ya zama lalacewar al'umma. Ubangiji Allah ka shirya su baki ɗaya zuwa ga abin da zai amfane mu. Allah, muna roƙon ka ba mu zaman lahiya a arewacin Najeriya nan, ka ba mu kwanciyar hankali, ka ba mu arziki mai yawa mai yawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.